Ba? Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, masu bibiyan mu a wannan shirin na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mana sallama, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In Allah ya yarda za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba. Muna magana akan abin da ya shafi maddul iwad, sannan mun ɗauko abin da wasu malamai suka haɗa ta da maddul iwad, wasu kuma suka haɗa ta da maddul tabi'iyya, watan su ne al'alifatu saba'a. Wanda mun fara magana akan wa'annan alifatu saba'a, mun ji ana, mun ji lakinna, mun ji wata zunnuna billahi zununa. Wa'annan guda uku kenan cikin al'alifatu saba. Wa'annan alifatu saba kamar yadda muka gabatar, idan mutum ya duba a cikin ƙur'ani zai ga an musu saki ni haka. Ma'ana abun da ake nufi, idan an zo mutum yana karatu zai tsaya, to tana tabbata, amma in zai wuce za ta faɗi. Kuma ba dama mutum ya tsaya a karatu irin yadda yake in ya wuce. Ma'ana in ana illa nadhirun mubin, in ya tsaya sai ya ce in ana. Ba'dul ulama sun ilhaƙinta da maddu tabi'iyya, wasu sun ilhaƙinta da maddul iwam. Lakinna huwa Allahu rabbi, ce lakinna, lakinna mutum zai tsaya a haka domin asalinsa lakin ana huwa Allahu rabbi. To haka wata zunnuna billahi zununa. To ba dama kenan in mutum ya tsaya akan wannan ya ce lakin, tunda in ya wuce lakin ne yake cewa, to ba zai yi kuma in ya tsaya ce lakin, don da haka ya dace in a hankalce ne, amma sai ce lakin na. Na gaba akwai asabila, akwai me? Akwai as-salasil, as-salasila, akwai ar-rasula, akwai qawarira. Wannan su ne guda bakwai. Yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. In mutum zai tsaya. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Wannan fa'adalluna sabila shi ma. Sannan wannan inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Idan mutum ya tsaya inna a'tadna lil kafirina salasila, in ya tsaya, in ya wuce salasila wa aghlalan wa sa'ira. Sannan wannan qawarira, qawariran guda biyu ne. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, ita ce ta farko. Ta biyu qawarira min fiddatin. To a nan wannan as-salasila a wajen wasu malamai sun ce yana da fiska biyu. Ya halatta mutum ya ce inna a'tadna lil kafirina salasila, hada wajuhun shine wanda ake kaddamar da shi. Mutum yana da dama kuma ya ce inna a'tadna lil kafirina salasil. Wannan wajihin jaza, amma wancan shi ake kaddamarwa.
Ma'ana in mutum yayi wancan wajihin shi aka fi so, amma in yayi wannan ma akwai malaman da suka ce akwai jawazi. Dalilin ɗauko wannan mushafin shine duk wanda yake da mushafi a wajensa, idan ya duba Suratul Insan, akwai abin da nake so a gane a wurin. Idan mutum ya ɗauki Suratul Insan, gashi nan: ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. Ga wani zero, sufrun mustatilun ka zero. Wannan sufrun mustatil, gashi nan, duk wanda yake zai gan shi. Gashi nan, wani za ga cycle ne haka, amma na gabansa kawarira, za ku ga ba iri ɗaya da wannan ba. Duk wayannan al'alifatu saba, idan kana da mushafi, idan mutum yana da mushafi ya duba, zai ga dukkan alifatu saba haka ake rubuta su, zeron su, dukkan alifatu saba. Wannan ƙawarira shi kuma za a ga haka aka yi shi. Ɗauri na ƙur'ani kuma haka yake shi kuma. Me yasa? Ai ƙawarira, ƙawariran nan, ma'ana saboda ana so a nuna maka muna magana akan ƙawarira na farko ne mai wannan. Shi wannan shine malamai suke ce masa sufurun mustatil. Wannan sunansa sufurun mustajir. Idan mutum ya je shi cikin Suratul Zariyat, zai ga wasama banainaha bi aidin wa bi ai, zai ga haka, zai ga an yi wannan, an mata irin wannan. Ma'ana idan mutum ya ga wannan, to shi gaba ɗaya harafin wasulan wa waƙafan baya aiki. Amma wannan sufurin mustatil, shi akwai lokaci ana iya tada shi, tun da tsayawanka ya tada shi, innani ana ya tada shi, cewa anan nan ya tada shi, wanda da ba da maka ce innani an, tunda in ka wuce ana kawai kake cewa, to tsayawan ya tada shi, da haka shi wannan yana tashi. Amma wannan shi sakini ne wanda kwata-kwata baya tashi. Shi sa mutum ya lura kada ya ba wa'annan abubuwa hukunci ɗaya. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira. Amma in zan wuce, wa akwabin kanat qawarira qawarir. Shi kuma na gaba in zan tsaya qawarir, in zan wuce qawarira. Mun gane kenan? Kun lura ko a abun nan yanda aka fidda tsarin daban ne, shi sa Qur'ani sai ya raba dan ka gane wannan matsayinsa daban, wannan matsayinsa daban. Ashe in muna magana akan qawarira, wato muna magana ne akan na farko. To ga lokacin mu kuma ya riga yayi, naktafi bi hadha alqadar wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.